Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Chacha. Babi na biyu. Bayan shi kawai ta kalla ta ji zuciyarta ta buga dam, sannan kuma ƙamshin da ya saka ta nazari, ƙamshin da ba za ta iya mantawa da shi ba a duk inda ta ji shi. Dogo ne, yana da matsakaiciyar ƙiba, gashin kanshi baƙi wuluk ne. Yana sanye da farin yadi mai taushi wanda daga gani ka san mai tsadar gaske ne. Kanshi sanye da baƙar hula, haka agogon shi, shi ma baƙi ne. Takalmin ƙafar shi sau ciki, shi ma baƙi. Ya sha polish sai ƙyalli yake yi, yana ɗaukar ido. Ko daga baya ya gaji da haɗuwa. Ta kai minti 10 a tsaye tana kare masa kallo cike da fargabar kada zarginta ya zamo gaskiya. Can dai ta yi ta maza ta ce, "Assalamu alaika." "Amin wa alaikis salam ya ma'abociyar ƙamshi da sassanyen murmushi." Sannan ya juyo gaba ɗayan shi yana fuskantar ta. Fuskar shi ɗauke da wani tsadadden murmushi. Idon shi yana rufe da baƙin gilas, wanda ya ƙara ƙawata fuskar shi. Cak ta ji numfashinta ya tsaya. Zuciyarta ta fara bugawa da sauri da sauri, yayin da bakinta ya kafe ƙaf. Ji take yi kamar ma ƙafarta ba za ta iya ɗaukar ta ba. Ya waigo gaba ɗaya ta ga face ɗin shi. Ai sai kawai ta yanke jiki ta faɗi somammiya. Shi kuma ganin haka sai ya yi murmushi ya sunkuya saitin kanta. Ya ɗora hannun shi a goshinta, ɗayan hannun kuma ya saita shi sama kamar mai shirin karɓar wani abin. Sai ga wani irin haske mai kama da walƙiya ya ratsa tsakanin sama da kuma hannun shi. Sai kuma hannun da ya ɗora a kan goshin nata ya fara fitar da wani baƙin hayaƙi. A hankali ta fara buɗe idonta har ta buɗe su gaba ɗaya. Suka haɗa ido da shi. Ya sakar mata wani murmushi wanda ya saukar mata da kasala. A hankali ya ɗago ta daga kwancen da take ya zaunar da ita, haɗi da jinginar da ita da jikin shi. A daidai wannan lokacin ne kuma Bashir ya shigo soron. Sai dai har ya wuce Allah bai ba shi ikon ganin su ba. Da ta dawo hayyacinta sosai sai ta dube shi ta ce, "Ba kai ne nake gani cikin mafarkina ba?" Ya ce, "Ni ne, Jalal ɗinki ne na har abada, mai matuƙar ƙaunarki." Ta ce, "Ya aka yi na ganka a mafarkina tun kafin na ganka a zahiri?" Ya ce, "Na sha gaya miki ki yi barci da mafarkin Jalal ɗinki, kuma hakan ce ta dinga faruwa. Tsananin soyayyar da nake yi miki ce ta sanya ruhinmu yake haɗuwa a lokacin barci." Ta gamsu da bayanan shi, don haka ta saki jiki suka sha hira, yana ƙara dulmiyar da ita cikin kogin ƙaunar shi. Umma dai tana zaune tana duba time. Jin shirun ya yi yawa ne ya sa ta leƙa ɗakin su Bashir. Ta ce ya je ya duba mata Minal a soro. Ya ce, "A soron kuma Umma? Ai babu kowa a soron." "Ban gane babu kowa ba, yarinyar nan fa yanzu ta ce min za ta je ta karɓi saƙo, yanzu za ta dawo kuma ka ce min babu kowa." Ta zari mayafinta a kan igiya ta nufi hanyar soron. Tana zuwa daidai za ta shiga sai ta ga Minal ta shigo cikin gidan da ledoji manya-manya a hannunta. Bashir ganin wannan kayan ya sa ya dube ta ya ce, "Habibati, daga ina kike haka da kaya niƙi-niƙi?" Wani wawan kallo ta bi shi da shi sannan ta ce, "Daga inda ka aike." Ai kafin ta rufe baki Umma ta make mata baki har sai da ya yi jini. Ta ce mata, "Na sake jin kina mishi rashin kunya ko kunyar idona ba ki ji, kike gaya masa daga inda ya aike ki, sabida haka na koya miki ko?" Wannan buge bakin har cikin ranshi ya ji shi. Ya taso yana ƙoƙarin goge mata jinin. Ta buge hannun shi. Ya ce, "Haba Umma, ya da bugu kuma? Ai ita ma ba da rashin kunya ta faɗa ba, da wasa take yi." "Gafara can, dama ana wasa da irin wannan ne? Za ka ce wani don me na buge ta haka? Za ku je gidan ta dinga yin rashin arziki ba za ka kwaɓe ta ba?" Ita dai Minal ɗaki ta shige tana kukan bugun da Umma ta yi mata, don ta ji zafi sosai. Ga kuma haushin Bashir da ya ƙaru a zuciyarta, tunda dalilin shi aka buge ta. Phone ɗinta ta ji yana ringing, ta duba ta ga Jalal ne. "Hello masoyina. Aminci a gare ki ya farin cikin rayuwata. Kada ki yi fushi domin bai dace da ke ba. Ki kasance cikin fara'a ko da yaushe. Jalal ɗinki na ƙaunar ki." Nan da nan ta ji gaba ɗaya zafin ciwon ya daina sai wani farin ciki da ke malala cikin zuciyarta. Tun daga ranar da Jalal ya kawo mata ziyara gaba ɗaya ta ɗauki karan tsana ta ɗora wa Bashir. Haushinsa take ji sosai, ga kuma rashin kunya da take masa son ranta. Umma tana ji, kallo babu halin yin hukunci, domin last time da ta buge mata baki sai da ta yi sati tana jinyar hannun.
Lokacin biki na ƙaratowa, Minal ta tuɓure ita ba ta son Bashir, Jalal take so. An yi an yi da ita amma ta dage sai shi. Haka Umma da Abba.
Suka haƙura suka ce ta gaya masa ya turo da magabatansa, idan har da gaske aurenta zai yi. Bashir har juya sai da ya yi ganin yana neman ya rasa farin cikin rayuwarsa. Amma haka ya dangana ya bar wa Allah komai. Da Minal ta yi waya da Jalal ta gaya masa abin da Abbanta ya ce, sai ya ce mata gobe insha Allahu iyayen shi za su zo. Ta sanar da Umma ta gaya wa Abba, shi kuma ya kira babban aminin shi da kuma ƙanin shi ya gaya musu. Gobe za a zo neman auren Minal. Washegari tun da 12 abokin Abba da ƙanin shi suka iso gidan. Suka dinga jiran baƙi amma shiru baƙi ba su zo ba. Har wajen ƙarfe 8, sannan aka watse kowa rai babu daɗi. Da Abba ya koma gida ya saka Minal a gaba da faɗa kamar zai cinye ta ɗanya. Da dare wajen ƙarfe 11 Abba ya gama rufe gida yana shirin kwanciya sai kawai ya ji kamar an buɗe ƙofar ɗakin shi. Ya duba sai kawai ya ga mutane wajen su shida a zazzaune a ɗakin. Wasu a kan gado, wasu a ƙasa, wasu kuma a kan kujeru. Abba ya firgigit sosai ya fara kama duk wata addu'a da ta zo bakin shi. Ya ga dai ko gizo ba su yi ba, sai ya ta maza ya ce, "Bayan Allah daga ina?" Babban cikinsu ya ce, "Mu ne baƙin da kuke ta jira tun safe ba mu samu ƙarasowa ba sai yanzu. Don haka sai mu yi abin da ya tara mu a nan don kowa ya je ya ci gaba da hidimar gaban shi." Abba ya ce, "A'a, ai wannan magana sam ba ta taso ba. Domin mu dai da mutane aka yi magana, ku kuma daga dukkan alamu ba mutanen ba ne." Babban cikinsu ya ce, "To yanzu me kake son ka gaya mana kenan? Ba za ka ba mu aurenta ba ko me?" Abba ya share zufar da ta keto masa ya ce, "Abin da nake nufi kenan. Ina ka taɓa ganin inda aka yi auren tsakanin jinsin jinnu da bil'adam? Ai kuma dai ba ku zo da mai yiwuwa ba." Babban ya dubi sauran ya ce, "Ku tashi mu tafi. Yaro ya janyo mana cin mutunci. Mun ɓata lokacinmu mun bar duk wasu uzurin da ke gabanmu mun zo kawai an wulaƙanta mu. Sai ka jiƙa 'yar taka ka sha." Ɓat suka ɓace gaba ɗayansu. Sai dai ƙamshinsu kawai kake ji a ɗakin. Suna ɓacewa Abba ya buɗe ƙofar ya yi waje da gudu. Sanadin samuwar taɓin hankali a ƙwaƙwalwar shi kenan. A ɓangaren Minal kuwa haka ta kwana zuciyarta cike da takaicin faɗan da Abba ya yi mata da kuma zulumin abin da ya hana iyayen Jalal zuwa. Da wannan damuwar bacci ya kwashe ta, sai ta yi mafarki ga ta cikin wani jeji babu kowa a ciki sai kukan tsuntsaye. Can ta hango Jalal ya taho wajenta yana murmushi, ya ware hannayen shi alamar ta taho ya rungume ta. Ita ma ta taho tana murna. Sai da ta zo dab da shi sai ta ga Bashir ya shiga tsakaninsu ya hankaɗa ta. Sannan ya fara dukan Jalal. Sai da ya kai shi ƙasa sai ya kama hannunta yana jin ta tana turjewa. Ita ba za ta tafi ba. Sai kiran Jalal take yi ya zo ya taimake ta amma ya kasa tashi daga inda yake. Dalilin ɗaure shi da Bashir ɗin ya yi. Haka ya dinga janta tana kuka har sai da ta daina ganin Jalal. Firgigit ta tashi a zabure ta fara waige-waige. Sai da ta ga ba da gaske ba ne ta yi hamdala ta ƙara kwantawa. A daidai wannan lokacin ne kuma ta ji Abbanta ya fito daga ɗaki ya yi waje a guje. Da ƙyar Bashir da Yusuf suka kamo shi aka dawo da shi gida. Hankali ba ƙaramin tashi ya yi ba, don abu kamar wasa sai da Abba ya wata 3 yana jinya. Kullum hanyar gidan masu magani. Sai da ƙyar aka samu wani Malam Hashimu can wani ƙauye. A nan suka dace domin maganin shi ya taimaka wa Abba wajen samun lafiya. A nan ne fa yake labarta musu abin da ya faru. Suka dinga salati suna neman tsari da sharrin jinnu. A ɓangare guda kuma Minal ta shiga cikin mugun tashin hankali, domin tun daga wannan ranar ba ta sake saka Jalal a idonta ba, ko a mafarki ya daina zuwar mata. Hankalinta ya kai ƙololuwar tashi. Ga shi namba ɗinsa ma idan ta kira haka ake cewa ba ta shiga. Kullum cikin kuka take da fatan sake ganin shi ko da sau ɗaya ne, domin ba ƙaramin son shi take yi ba. Sai da aka shafe sati 5 tana cikin wannan tashin hankalin. Duk ta yi baƙi ta rame kamar ba ita ba. Dama kuma baƙar ce, don haka sai ta sake dilewa gaba ɗaya. Umma ta yi rarrashin har ta haƙura ta ƙyale ta, domin ita abun biyu ya haɗar mata, ga ciwon Abba ga tashin hankalin da Minal ke ciki.
A sati na 5 ɗin ne kuma ta yi mafarki da Jalal ɗin. Tana zaune cikin wani falo wanda faɗin irin tsarin falon ma ɓata baki ne. Kawai dai falo ne na alfarma wanda duk iya tunanin mai karatu ba zai iya ƙiyasta kyawun shi ba. Zaune take kan kujera two-seater, tana sanye da kaya na alfarma, wanda sun fi kama da kayan sarauta. Ya zo dab da ita ya tsaya ta bayanta ya yi kissing ɗinta a wuya. Wani irin natsuwa ta ji ya saukar mata. Ta juyo ta kalle shi idonta cike da ƙwalla ta ce, "Masoyina ka tafi ka bar ni cikin tashin hankali, kullum zuciyata cikin begenka." "Ba tafiya ne na bar ki ba sahibata.
Abbanki ne ya sanya shamaki tsakanina da ke. Iyayena sun zo neman aurenki ya ce ba zai ba su ba. Tashi ta yi ta rungume shi tana kuka mai ratsa zuciya ta ce, "Mai yasa Abba zai min haka? Mai yasa zai shiga tsakanina da farin cikin rayuwata? Jalal, ina matuƙar ƙaunar ka, wanda zan iya aikata komai a kanka. Don Allah kada ka sake tafiya ka bar ni. Zan iya halaka a kan rashinka. Nisantar ka gare ni tamkar a kulle mutum ne cikin gurin da babu iska. Ka san dole a ƙarshe mutuwa zai yi." Shi ma rungume ta ya yi tsam a jikinsa yana jin sonta na ratsa masa zuciya. A haka dai ya fara yi mata wasanni da suka sa take ji tamkar za ta shiɗe. Ta yi kewar Jalal ɗinta, shi ma kuma ya yi kewarta sosai. Sun daɗe suna faranta ma junansu rai, wanda suna cikin haka ne Umma ta tashe ta daga barci lokacin sallah ya yi. Ba ƙaramin haushin Umma ta ji ba a kan tashin da ta yi mata, kuma da yake sallah ba damunta ta yi ba sai abin ya ƙara ba ta haushin, don haka sallar nan ta yi ma dai kawai sai a slow, don dai kar a ce ba ta yi ba ne. Cikin farin ciki take sosai, kasancewar Jalal ɗinta dai bai rabu da ita ba. Wani sabon shafin soyayya ne suka buɗe wanda zuwa yanzu Minal jinta take yi daidai da uban kowa. Rashin kunya da fitsara babu wanda ba ta yi, sai dai in ba ka yi mata abin da ba ta so ba. Idan kuma ka takura, to za ka sha jinyar ba na wasa ba. Ana cikin haka ne Abba ya tasa ta a gaba sai ta fito da mijin aure, idan ba haka ba kuma Bashir ɗin da ba ta so shi za ta aura. Ita kuma ta dage ba za ta auri Bashir ba, ita Jalal take so. Abba ya yi da ita ta kafe ita lallai Jalal take so. Ya nuna mata ba aure tsakanin bil'adam da jinnu, ta ce ita sam Jalal ne mutum ne kamar kowa ba jinnu ba ne. Ganin turjiyar ta yi yawa ne ya sa Abba ya rabu da ita, don ya san idan ma ya ce zai matsa mata, shi zai ji a jikin shi. Umma ta ba shi shawara kan a koma wajen Malam Hashimu ko za a sake dacewa, don tana zargin wani surƙullen Jalal ya yi wa Minal ɗin, take wannan abubuwan. Abba ya ji daɗin wannan shawara, kuma ya yi na'am da ita, don haka sai ya ce mata gobe insha Allahu za su je tare da Yusuf da Bashir. Haka kuwa aka yi. Da safe Abba na sanar da su Yusuf su shirya za su je ƙauyen Minjibir wajen Malam Hashimu. Cikin mintuna ƙalilan kowa ya shirya suka ɗauki hanyar Minjibir. Sai dai ba su wani tafiya mai nisa ba kawai sai tayar motarsu ta yi bindiga. Allah ya sa ma ba wani gudu suke yi ba sosai, da mugun accident za su yi ba na wasa ba. Ciki babu wanda ya ji ciwo, sai Abba da ya bugu a kafaɗarshi ta dama. Haka suka garzaya asibiti aka duba Abba aka ba shi magunguna suka dawo gida. Lokacin da suka shigo gidan Umma na zaune a tsakar gida tana yin kwaɗon zogale. Ganin sun dawo a wannan lokacin jikinta ya bata ba lafiya ba. Daga can kuma ta ga Abba ya shigo da hannu a saƙale jikin kafaɗa. Miƙewa ta yi da salati a bakinta tana faɗin, La ilaha illallahu, me zan gani ni Mairo? Yusuf, mai ya samu Abban naku? Yaya Yusuf ya labarta mata dukan abin da ya faru. Ta ce, kai jama'a, ni wannan tashin hankali da me ya kama haka? In ji ka dai ba wanda kuma ya ji ciwo a cikinku? Bashir ya ce babu kowa Umma, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah idan ma zuwan ne ba a so mu yi to sai mun je da ikon Allah. Haba wannan zaluncin har ina? Haka dai Abba ya sha jinyar hannu ya warke. Ita ko Minal shagalin gabanta kawai take yi, babu abin da ke damunta, domin tana tare da farin cikin rayuwarta. Da ƙura ta lafa Abba ya warke sarai sai ya fara ƙara faso da maganar auren Bashir da Minal. Wannan karon ya cire duk wani tsoro ya tsaya tsayin daka a kan lamarin. Ya tara iyalan shi gaba ɗaya ya ce musu to shi dai maganar shi ta ƙarshe yanzu yana son Bashir ya dawo da maganar aure, don nan da wata 2 masu zuwa za a ɗaura auren. Kowa ya yi fatan alkhairi. Sai dai Minal da ake zaton za ta turje ba ta turje ɗin ba, ko ƙala ba ta ce musu ba. Da yammacin ranar Bashir ya ci gayu shi ya leƙa ɗakin Minal ya ce ta same shi a soro. Ta ce masa to. Ta fito yana zaune kan tabarma. Ta zauna kusa da shi. Ai tun da ya kalli fuskarta gaba ɗaya ya sandare a wajen. Addu'a kuwa duk wacce ya fara ba ya iya ƙarasawa, sai dai ya sake wata. Daga ƙarshe ma sai ya yi cikin gida a guje. Umma da ta shigo a gigice sai faman gumi yake yi. Ba ta tambayi ba'asi ba ita ma ta runduma cikin ɗaki. Zuciyarta na harbawa. Minal kuwa da take a soro wata irin dariya ta dinga ƙyaƙyalawa mai ban tsoro. Ashe da ta shigo soron sai fuskarta ya canza daga na mutum ya koma na baƙar mage.
Jikinta kuma kamar na gwaggon biri. Wannan shi ne abin da ya firgita Bashir. Haka dai ta dinga kasancewa duk lokacin da Bashir zai kalli fuskar Minal da sunan soyayya. Don in bai yi sa'a ba sai ya shafe tsawon kwanaki yana jinya. Ga kuma lokacin biki na ƙaratowa. Shi kam gaba ɗaya jikin shi ya yi sanyi da maganar auren nan, domin kuwa shi yanzu ma tsoron Minal ɗin yake ji. Yaya Yusuf da ya ga abin ya yi yawa sai ya fara shirin tafiya Minjibir ba tare da ya shawarci kowa ba. A motar kasuwa ma ya tafi. Ya samu ya je lafiya ya yi wa Malam bayanin halin da ake ciki, ya kuma labarta masa abin da ya faru last time da suka ɗau hanyar zuwa. Malam Hashimu ya ce, ai wannan bawan Allah shu'umi ne ba na wasa ba, waton ba zai ƙyale yarinyar mutane ta huta ba. Yaya Yusuf ya ce, wallahi Malam abin dai sai addu'a kawai, amma ba ka ga yadda Minal ta zama ba, gaba ɗaya ta canza kamar ba ita ba. Yanzu haka fa shi kanshi Bashir tsoronta yake ji, domin matuƙar ya ce zai kalle ta da sunan soyayya to a ranar a firgice yake wuni, wani lokacin har sai ya yi kwanaki yana jinya. Malam ya ce, to Allah ya kyauta, amma gaskiya aikin da za a yi a kanta ba na wasa ba ne, sai an dage da addu'a an yi da gaske sannan za a samu nasara, domin ba ƙaramar mamaye ta yi ba. Yusuf ya ce, ai ba abin da ya fi ƙarfin addu'a, insha Allah sai mun ga ƙarshensa da izinin Allah. Malam ya ce, haka ne, yanzu dai babban abin da za a fara yi shi ne a dage a yi auren nasu, mijin ya kusance ta ko ta halin yaya ne, wannan ita ce hanya ta farko da za a karya masa alƙadari, to idan aka samu wannan duk wani abin da za a yi daga baya kuma zai zo da sauƙi. Malam ya haɗa ma Yaya Yusuf magunguna da turaruka da kuma hayaƙi, wanda za a fara yi wa Minal using kafin a taitayo maganar auren. Malam ya ce a je a yi na sati ɗaya, ni kuma bayan sati ɗaya ɗin zan zo Kano sai na ga wane irin improvement aka samu. Yusuf ya karɓa ya yi godiya, ya kamo hanyar Kano zuciyar shi fal farin ciki. A ƙauyen Minjibir ɗin cikin lungu sosai gidan Malam Hashimu yake, don haka sai ya hau ɗan acaɓa an fitar da shi titi sannan zai samu motar komawa gida. Yana tsaye a bakin hanya yana jiran acaɓan, sai ga wani nan ya taho, matashi haka wanda ba zai wuce shekara 18 ba. Yusuf ya tsayar da shi suka gaisa ya ce masa ya kai shi babban titi inda zai hau mota. Sai yaron ya ce ai shi ma ya riga ya tashi gida zai tafi. Yusuf ya dinga mashi magiya har yana ce masa zai masa ƙarin kuɗi. Da ƙyar dai yaron ya yarda ya ɗauke shi suka ɗau hanyar babban titi. Sai dai babban abin da ya fara tayar wa Yusuf hankali bai wuce yadda ya ga sai tafiya suke yi amma sun kasa isowa babban titi ba. Abu ya ishe shi ya dafa kafaɗar yaron ya ce masa, "Abokina, anya kuwa ka san inda muke tafiya?" "Na sani mana, ba babban titi ka ce a kai ka ba?" Sai kawai yaro ya fara ƙyalƙyala dariya mai ɗauke da voice kala daban-daban, da ta tsohuwa da ta yara sai kuma na mace da gardin namiji. Nan da nan zufa ya fara keto wa Yusuf, zuciyar shi ta dinga harbawa da ƙarfi da ƙarfi kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito waje. Hankalinsa ya kai ƙololuwa wajen tashi. Ya yi tsalle ya duro daga kan babur ɗin, ya faɗo ƙasa ya fara gangarawa cikin jeji. Yaro ya sake ƙyalƙyalewa da wata muguwar dariya wacce gaba ɗaya jejin sai da ya amsa. Wani irin guguwa ya taso mai duhu, tsuntsaye suka dinga tashi daga kan bishiyu suna kuka. Yusuf saboda tsabar tsorata sai da ya saki fitsari a wandon shi. Duk da haka ya yi ƙarfin halin lalube aljihun shi ya zaro wayar shi yana son ya kira Malam Hashimu ya sanar da shi halin da yake ciki. Sai dai kash, babu sabis ko ɗaya. Bai yi aune ba sai ji ya yi ana yin sama da shi, amma kuma ba ya ganin mai ɗaga shi ɗin. A hankali idanuwan shi suka dinga rufewa har sai da suka rufe gaba ɗaya ya some. Haka aka dinga yin yawo da shi cikin gajimare har dai daga ƙarshe suka ɓace gaba ɗaya na daina ganin su. Malam Buba Mai Faci ne ya zo wucewa ya dawo daga wajen aiki. Kawai sai ya ga mutum a kwance a bakin hanya. Har zai wuce sai kuma ya dawo da baya ya duba fuskar mutumin. Farin ciki bayyane a fuskar shi ya ce, Allah mai iko! Wannan ai kamar Yusufa yaron wajen Hajiya Mairo da ya ɓace watannin baya. Ya yi wa mutanen da suke wucewa magana da su taya shi a ɗauke shi daga wajen, a kai shi gida. Abba na zaune a ƙofar gida shi da wani maƙwabcin shi. Zancen ɓatan Yusuf ɗin suke yi. Sai suka hango zugar jama'a sun tunkaro su. Suna zaune dai suna kallon ikon Allah. Da suka ƙaraso Malam Buba Mai Faci shi ya jagorance su. Suka iso ya miƙa wa Abba hannu sannan ya miƙa wa maƙwabcin shi ma suka yi musabiha. Malam Buba Mai Faci ya dubi Abba ya ce, "Shin Malam wannan ba yaronka ba ne da ake ta nema?" Ya faɗa yana nuna Yusuf. Abba a kiɗime ya dubi Yusuf ya ce, Allahu Akbar, shi ne Malam Mai Faci.
Ya shafi fuskar shi ya ce, "Yusuf, ashe zan sake saka ka a idona?" Sai ya ji wata ƙwallar farin ciki ta cika masa idanu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore!